Da sulallana ni ma kika gani, ki kula ni ko ma kar ki kula ni, oho. Mace ta goyo raino ɗan ɗanki, ki saba shi wata ran za ya iza ki.
Zo. Zo ma. Ku zo gaba ɗayan ku.
Gani malam.
Sannu. Ya karatu? Yanzu saboda Allah da mutuncinku da komai naku, ku ba 'ya'yan kafirai ba, 'ya'yan musulmi ne ku. Amma ku riƙa shiga irin wannan ta rashin mutunci, ba za ku riƙa nazari da kwakwalwarku ba?
Haba malam, me tsiraici a nan?
Ke, ba na son rashin kunya.
Haba malam, me abin rashin kunya a nan? Ni dai ban ga abin tada jijiyoyin wuya a wannan harkar ba.
Hello, ina gajiya. Ba na ji, ba na ji wa ke magana. Kun ga da Allah idan malam ya game muku nasiha kun same ni na karasa ciki. Babu malam.
Wannan ai zancen banza ne, zancen wofi. Ya kamata ku yi nazari ku gani. Bari muku tambaya. Menene mutuncin ya mace?
Amma malam da ba dan kar ka ce na ma rashin kunya ba sai ce da Allah ka dan saurara mana.
Ku ci gaba da iskancin?
Duk majina. Mun zauna zan ci abinci ga wani hajiya ya ɗauki yarinyar ne ba.
To ba gashi yanzu babu majina ba.
Shi ne ai ba.
Ayye, Allah sauwaƙe ɗana ya auri baka. Yaushe? Idan za ki je ki kwashe naki naki, ki fita ki bar min gidana ki kwashe. A? Yo, da kike lillike masa ni kaina nan gurin ta ya aka da ya aka na kwaci kaina? Eh, har na samu ne auren. Ban yadda ba.
Hajiya ki haƙuri. Ni ba haka ne ya kawo ni ba. Dan na ganin gidan ƙanin mahaifina ne, in na zo ai ba wani abu ba ne ba. Kuma zuwa ne kawai ne na koma.
To da kike cewa gidan kanin mahaifinki ne? Tsaya in bambance miki tsakanin fari da algashi. Wanda ya hada ya raba baya nan yanzu. Saboda haka ungulu ta koma gidanta na tsamiya, a koma a je a ci gaba da shan tuwo miya kuka. Baki na wari. Je ki tattara naki naki zo ki fita.
Haba hajiya. Ai ba wani abu ne, ko lokacin da mahaifinmu yana da rai suna zuwa nan fa. Kuma menene so nawa ma suna zuwa nan, ai ba wani abu ne. Kuma yanzu in kika duba yanzu ba an ce Suri da Talatu za su zo ba. Kin ga ai ba wanda ya hana su zuwa. Kuma ita da ta zo za mu dan yi hutu.
Kai dakata. Hukunci na yanke ba neman shawara nake ba. Ke je ki ibi kayan ki fita ki bar min gidana.
Binta, ki haƙuri da Allah.
Ba komai.
Ki haƙuri.
Au, ta yi haƙuri? Na kore ta? To kada ke ni! Kada ke ni saboda na dake ta!
Ki haƙuri.
Ke muka haifa, amma wanda bai sani ba sai ɗauka shi muka haifa saboda irin kyautatawa da yake muna. Allah kuma ya masa albarka. Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Kuma riƙon ki da yake Allah ya saka masa da alheri. Don ba mu ma kaɗai ba, har ke kanki ya riƙe ki riƙo irin nagari na mutunci. Allah ya saka masa da alheri. Allah ya saka masa.
Allah ya maka albarka. Allah ya ji kan magabata. Eh, Allah ya ƙara rufe asiri. Don babu abin da za mu ce maka. Cin mu, shan mu, tufatarwar mu. Ba mu san biyan kuɗin ruwa ba, ba mu san biyan kuɗin wuta ba. Duk ka ɗauke mana. Dama haka Allah yake ikonsa. Cikin da bai haifi namiji ba, in ka haifi mace sai macen ta janyo maka ɗan namiji. Ga kuɗin makaranta Amira ka ɗauke mana. Ba abin da za mu ce maka sai addu'a. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum.
A'a, Amira.
Ina yini?
Lafiya.
Ina gajiya. Ya gida?
Lafiya.
Anti?
Su Amira manya.
Oi, anti.
Iye.
Ya gida?
Ba shakka lafiya lau.
Anti
Kuma da ne ta jiran ki na ga shiru kika ki biyowa.
Wallahi anti makara.
Na ajiye miki abin daɗi.
Awo.
Zan zo in ci gobe ai.
Amira, ashe kullum sai kin biya ta gidanta ki wuce.
Amma kar ki raba zumunci kuma mana.
Zan raba ba, ba zan raba ba. Zumunci haka nake so iya kullu.
Dan Allah ki zo da wata magana.
Zan zo anti.
Allah da wata magana zan gare.
Wallahi zan zo gobe yau ma.
Wai daga ina kuke ne?
Daga
Wala asibiti muka je.
Asiman nan taki ko? Allah ya sawaƙe. Allah iyaye. Kai da ka samo mata maganin Hausa baka aika ba.
Ki ta dai kula dai da wanda ake bata tukuna. Daga ba zan bata.
Eh, Allah ya sauke. Allah ya sauke.
Za mu koma.
Za mu koma. Shikenan. Allah ya sauke.
Yawwa.
Allah ya yi.
Yaushe za ki zo ki yi ne?
To na gode fa.
Kwana biyu ba.
Ta adan gari.
Hajiya, wai su waye waɗannan?
Wayannan ai ‘'ya'yana ne. Wannan sunanta Surayya.
A'a ba Hajiya. Suri.
A'a. Wannan ‘yar yayana ce da ke Abuja. Waccan kuma sunanta Talatu.
Haba Hajiya. Talatu sai ka ce wani wannan dan Allah. Ni suna na Tali.
A'a. To, Tali. Tali baby. To, ita kuma ‘yar ƙanwata ce da take Lagos. Ita ce babbar ‘yarta. Dukkaninsu sun zo karatu nan garin ne, suna jami'a. To idan lokacin hutu ya yi, sukan koma gida, amma yanzu hannuna suke in ana makaranta a nan gidan.
Me yasa kike barin su suke irin wannan shiga? San bai dace ba.
To me abu rashin dacewa a ciki?
Gane mun hanya. Wai makaho ya so gulma.
Dakata, ba da ku take ba. Ladidi, me rashin dacewa a wannan shigar?
Zan gaya miki. Kin ga na farko, a duk lokacin da mace ta sa matsatsin kaya wanda yake bayyana surarta, to fa masifu take haddasa a kanta. Saboda duk namijin da ya kalle ta zai sha'awarta. Wani zai iya haƙuri, wani kuma ya buƙaci mu'amala da ita. Mai kyau ko mara kyau. Mata a dinga sa sutura wadatattu. Kun ji ko?
Shi kenan. Mun gode.
Assalamu alaikum. Sannu ne, na wuni? Na wuni lafiya? Ya sannu. Yawwa sannu. Wallahi Hajiya, yunwa nake ji wallahi.
Yunwa baba? Kai. Gashi kuma abinci ya ƙare wallahi, baƙi muka yi a gidan.
Tali, dala je ki dan dora mu wani abu ko indomi ne dan Allah nan da nan da Allah.
Kash, wallahi a gajiye nake. Ka zage ka tashi ka shiga kicin ka yi wa kanka.
Ba za ki yi ba?
Kyale ta kawai, ni bari in je in dafa maka me kake.
No, ƙyale ta. To ke nake so ki. In ku ba za ki ba sai dai in haƙura.
To kar ka ci mana, ka ci sai in baka ci ba sai mai ciki na ko cikin ka.
Ki daina irin wannan. Ai bai kamata ki dinga
A'a, kinga. Kinga. Saurara mu. Aure na yake yi? Eh? Me ya za ku dakura min a gidan nan? Gaskiya ni ku daina min abin da kuke min a gidan nan, ba na so. Ta yaya za ku daina min irin wannan?
Ba ta da kunya.
Ma ba kyau.
Wai ki dan Allah ya aka daga gidanku kike iya fitowa da irin wannan kayan? Kuma bayan na ga irin dad ɗinki dattijo ne irin kuma babban mutum ne haka.
To ni na isa a gidanmu in sa irin wa'innan kayan? Nan gidan nake tahowa. Gidan anti na a nan komai nawa yake so, in na zo sai in cire in canja. Kin san antin namu irin doluwa ce. Bara da in shiru. Kar ta zo ta ji ni. Ke fa ya? Kin yi shiru.
Kuna maganar ku ne fa? Yau yanzu akwai wanda ya isa ya hana ni sa English wears? Sina ma ta bar ni balle wani. Ai yanzu muka fara ma siya. Yes.
Hi, auntie.
Hi, auntie.
How are you?
Okay, ni?
Shike magani.
Anti na kyau ne da yawa. Na shiru.
Yanzu dan Allah dan Annabi da me kuka yi kama?
Masu
Masu sanyi. Ko? A matsayinku na 'ya'yan musulmai, ku dinga yawo da irin waɗannan kaya. Ba mayafi, ba ɗan kwali.
No, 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 auntie, no, no, auntie. Ga gyale.
Nuna mata, nuna mata, naki ma yafi tsayi.
Anti, kin gan shi. Ke ce kike ja mana ba ki son sa gyale wallahi, gashi anti ta mana surutu.
Ni wallahi gyalen ne nauyi, anti, kin gane in na sa shi ma ko irin tafiya ba na iya yi wallahi, shi yasa kawai.
Kuna musulmai ku dinga irin wannan shigar. To ba masu sanyi kuke ba, kuma kun fi ƙarfin masu ɗumi, masu zafi kuke. Bari in gaya muku. Wallahi idan har ba ku kiyaye kun daina irin waɗannan shiga ba ko idan kuka je lahira sai kun yi karin Ingilishi da Jamus da walakini, lokacin da uwa da uba ba mai cetonka, lokacin da antin mata kanta take yi. Don haka ku kiyaye.
Okay.
Wani duniya ce ta ishi kowa riga.
Thank you, aunty.
Ke. Oh. Oh. Shi ma bacci ke? Na ja.
Ai bata dawo ba.
Har yanzu bata dawo ba? To. Tabi. Wato akwai abin da yake damuna a zuciyata. Yakan hana ni sukuni a duk lokacin da na tuna shi. Kawai ya kamata in fito fili in gaya miki ina son ki. So na haƙiƙa.
Zancen ka na da ban mamaki.
Ni kuma kin ga da shi nake alfahari. Saboda wasu dalilai da nake da su masu ƙarfi guda biyu. Na farko, wato don taimaka zuciyata. Na biyu kuma, don ƙara danƙon zumunci tsakanin iyayenmu idan har haƙanmu ta cimma ruwa. Ina fatan da kin gane.
Zan so ka bani lokaci.
Lokaci? Jinkirin zai iya zama alheri?
Ito gare ni zai iya zama alheri, amma a wajenka ban san yadda zai kasance ba gaskiya.
Alheri ne ma.
Kar ka zaƙe, yanayi ne madogara.
Na gode. Amma kamar tallafin da nake nema zai ɗauki lokaci.
Lokaci ba shi ne matsala ba, yiwuwarsa nake adawa.
Kina ganin na iya ba da cigiyar hajata a wani sansanin da ke ganin karɓuwarta?
Duk abin da kai akan hanya yake.
Da sunana ni ma kika gani, ki kula ni ko ma kar ki kula ni, oho. Mace mai goyo reno ɗan ɗanki, ki saka shi wata ran za ya yi zaki. Ni mafarki na gani love cikin murna, an saka ni cikin lalle wai ina murna, ni da ke an sanya mu can cikin murna, mun yi aure babu wai da bagona, da hawaye na rausaya ina murna, wanga kalmar murna ki bani ne murna. Mace mai goyo reno ɗan ɗanki, ki saka shi wata ran za ya yi zaki.
San kowa in ina begen ki bana jin yunwa. Mace mai goyo reno ɗan ɗanki, ki saka shi wata ran za ya yi zafi.
Gani.
Suri. Hakika ina sanar da irin ɗawainiyar da kike mu. Kin san ita zuciya wato takan karkata ne da abin da ke kyautata mata. Wato irin abubuwan da kike min a gaskiya na yi tunani suna nema su shige hankali. Dan Allah dan Annabi, menene sirrin zuciyarki game da ni? Wato abin da yasa ban san nan gaba ki zarge ni da ɗagawa, izgili, san kai ko kuma halin ko in kula.
In ka ji ana wannan sai dai dama can akwai wata a ƙasa kwantacciya.
Abin da nake tsammanin kenan. Haka ne?
Soyayya nake da kai irin na 'yar uwa ya zuwa ɗan uwanta.
Ko za ki iya min ƙarin bayani?
Ba komai a zuciyata face ƙauna da nake maka irin ta 'yan uwantaka.
Ki ce ashe na jahilci lamarin.
Eh to, ka san ai ba a kama ka da laifi ba. To amma kuma
Ina jinki. Amma kuma me?
Bari dai sai zuwa gaba ka ji koma menene.
To, tashi ki tafi. Ki je kawai. Je ki. Ki je. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Da Allah Hajiya tambaya nake, da Allah wani kike jira?
Ko da yake.
Ai tambaya nake, wani kike jira ko kuma wata kike jira?
Kai wa kaga ya dace ne na jira?
Wani kike jira kuma ni ne. Ga ni Allah ya kani.
Ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba. Ban san daga ina kake ba, kawai ka ganna tsaye ka zo ka ce kai nake jira.
To ai baki sani ba. Ai ba za ki sani ba. Amma ni zuciyata ina karyo kwana daga can. Ta gaya min cewa ga wata zuciya can tana tsaye kuma ni ɗin nan ne ake jira. Yawwa. Da Allah ya sunanki?
Sunan mu ɗaya.
Ya za ke kina mace, ni ina namiji kuma sunan mai zo ɗaya?
Yadda zuciyanka ta raya maka cewa kai nake jira, to ni ma haka zuciyata ta raya min sunan mu ɗaya.
Wato ke kira so ki ce min ke ma kin rama ko? To na yadda kin rama. Dan Allah dan Annabi ya sunanki?
Gaskiya sunana Amira.
Amira. Sunana Adamu. Duk da dai baki damu ki sani ba. So Amira, ina ganin
A nan school ɗin kake?
Eh, ba nan school ɗin nake ba, amma akwai ƙannena dai a nan makarantar. Dan a yanzu ma na kawo su ne, to sai na ɗan bada mota wajen gate ɗin na a ɗan wanke, sai kuma Allah ya sa na hango ki.
Da sarki.
To Amira, ina ganin ciniki ya faɗa ku.
Me kake nufi?
To ina son ki.
To na gode, ni ma ina son ka.
Kin tabbatar?
Eh, sosai.
To kada fa ya zama Sai na rasa ma abin da ni ko jaka zaki ba riƙe miki wai dan dai eh.
To ai in na baka ma ban faɗi ba.
Za mu dan karasa wajen wankin motar in so daga nan sai in dan kai ki gida. Ban sani ba ko dai kin tashi daga lokacin.
Wallahi na tashi, jira nake nima za a zo a ɗauke ni, to ba a zo ba, shine nake zama a nan wajen.
To ai zan iya kai ki.
To shikenan. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawwa.
Ina kwana, anti?
Lafiya. Ya zafi?
Lafiya ƙalau.
Madalla. Sannu. Ai Alhaji, ba abin da zan ce maka sai dai kawai Allah ya saka da alheri hidima da kake.
To in ban musu ba zan ba. Wa nake da shi a duniyan nan?
Dai dan me yin ne kawai, Allah dai ya rufa asiri. Kawai. Amma mutum nawa ne kuma suke da shi din sai kaga ba sa yi.
Amin.
Allah ya rufa asiri, Allah ya ƙara buɗe. Bari in haɗa ma ruwan. Amira. Ya yanzu da za ki shige da kayanki da mutunci saboda Allah sai ki fito da wa'annan kayan. Me haka?
Makaranta zan je kuma.
Makaranta amma ba za ki sa kayan na mutunci ba.
Anti, wallahi zani nauyi ne da shi, shi yasa na cire kuma zan ni school.
Allah ya shirya ki. Sauri.
A Amira. Zo mana. To dai je ki dai. Ji mana. Je ki dai, tunda in kin dawo daga makaranta za ki biyo ta nan ko?
Eh, zan je.
To. Ashe haka yarinyar nan Amira ta dawo? Amma Allah ya kira a nan gaskiya na san yarinyar nan, amma kuma ai yadda nake aure gaskiya ina son yi mu'amala da yarinyar nan. To amma ai ba auren ta zan yi ba. To amma kai, gaskiya ba zan iya daurewa ba.
So abin da nake gaya miki ne, so shi yasa zaki ga kusan ko da yaushe ina ƙoƙari in gansu domin su nemo ki. Dan ni fa gaskiya ba wai dole ba ne wai ko ni sai mun ci gaba da wani makaranta ko ana makarantar sai mu yi kuma mu ci gaba. Ni wallahi zan iya barin ki su wani abu ne.
To Allah ya sa.
Amira.
A'a, kusan da
Barka da.
Me ke a waje har ƙarfe 10 haka?
Uncle, muna taɗi.
Tashi bana.
Uncle Adamu.
Na ce ki wuce ki bani wuri.
Barka da.
Wannan ba kai sun ka nake ba. Da ka zo yana.
She's my girlfriend, I see.
Ka tashi ka wuce. Kan sake ganin ka a wurin ba. Har kusan iwar haka ƙarfe 10 na dare ta tara samari a ƙofar gida tana so.
Baba Adamu ne fa ya zo.
Uwa ki da Adamu. Eh? Ni ban sani ba. Ƙarfe 8 wani bi na kwanta. Ba ma dan muna wata magana da baka sani ba yanzu ba. Ya zan kai wannan lokacin ma ina hira?
Tunda dai ya kasance haka, in dai baya da za a yi ku dinga lura da ita, to ta koma can gidana wajen yar uwarta inda za a dinga lura da shige da ficenta.
Haka ma ya fi alheri. Haka ya fi alheri, ya fi sauƙi.
Ka ɗauki wani nauyi.
To yanzu sai ki je ki kintsa ki ɗau akwatin ki mu tashi cikin daren nan mu tafi da ki.
Tashi ki je ki haɗa Wanda za ki iya ki sa akwati ki zo ku tafi.
Tattaro kayan ki duka.
Mun gode.
Alhaji. Alhaji. Na ce maganar zuwa asibitin nan, daman yau ne zan je saboda kuɗin test test ɗin da ka ce za ka bani in tafi da shi. To kuma na ga ko ka manta ne.
Jimana, ka kira mini kin ji? Ban da kuɗi.
To Allah ba da sa'a da lafiya.
Amira, yau ki je makaranta ba ne?
Eh, saboda ina jiran wasu friends ɗina za su zo za mu je unguwa. Shi yasa nake jiran ban je school.
Kina buƙatar kuɗi kenan ko?
A'a, ina da kuɗi.
To ga wannan.
A'a, ka bar shi wallahi.
Ki karɓa mana.
To.
To, sai ni sai na dawo.
Amira.
Na'am anti. Kiga wai uncle ne zai fita, wai ba ni wannan kuɗin, wai na kashe. Na ɓata, na ce ya bar shi, ina da kuɗi, wai a'a sai na karɓa.
Ya baki, Amira?
Wallahi.
Ko dai ɗaukar mai kika yi?
Haba anti, Allah kin ma kin san bana sata tunda bana a nan gida. Yanzu zai fita wallahi ya bani, na ce mai nema ya bar sai ya bani, sai ce wai mu je wai ba sai wani abu. Ga shi ki ajiye mu saboda ina da kuɗi a jakana. Jakata tana kan madubi, a kuɗi a ciki, ki ajiye mu, ina karɓa wata. Bara ma mata waya ni wallahi ta ɓata min rai wallahi Fa'iza nan ba ta zo mu tafi ba.
Amira. Ina son ki. Ba yadda zan yi.
Kai mutum ka matsa, ka matsa, ka matsa, kai san ba kyau ba kyau.
Na sani Allah ya hana ba kyau amma.
Zan zan zan. Salamu alaikum.
Amin alaikum. Amira, me kaki? Me kaki na ganki da akwati?
Gaskiya baba, ba zan iya zama a wannan gidan ba.
Amira ce?
Eh, ai ba za ki iya ba, ba za ki iya ba, tunda ko za ki yi za a hana ki. Wato ke an takura miki, bari ki taho gidanku ko? Shi nan mahaifinki ya kama hanya ya fita, ni ina cikin gida. Ban san abin da ke kulla ba, mai mota izo, mai keke izo. Ko? Shine ya ɗauke ki ya mai da ke can ya sa ido a kanki. Ya kula da ke, shine kika ga an takura miki, shine kika ɗauko akwati kika zo. Yar uwarki, uwarku ɗaya ubanku ɗaya, ku faɗi ku tashi. Har kika iya baro ta kika ɗauko akwati kika taho nan gidan? To ko mutuwa na yi, kika bar wannan gidan ban yafe miki ba. Yadda kika shigo haka zaki ɗauki akwatin nan ki koma.
Amira, to bari in faɗa miki. Daga yau dole ne ki koma, idan kika bar wannan gidan na ban yafe miki ba duniya wallahi. Mara mutunci, mara kirki. Ki ta ki to ki to ki min amana, ki min ana, mi za ki min ana? Eh? Wallahi ina faɗa miki ban yafe miki ba duniya wallahi idan baki koma wannan gidan ba.
Albasa ba ta yi halin ruwa ba, ɗauki, ɗauki maza. Sanki alkafa kuma gani nan zuwa gidan.
Yar uba mai kan mata.
Har gidan zan zo in same ta, amma bata san kin taho ba, duk sai na gaya mata abin da kike ciki. In ma fita kike yi duk su hana ki.
Kin san can ba a bari ta fita, kin ga mutum.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amira, yau ko gaisuwa babu ne?
Sannu da zuwa.
Amira, yau ne birthday din naki ko?
Eh.
Kin ga musamman ga ɗinki da na sa aka yi miki dan ke, kuma kin san dalilin da ya sa na miki ko? Ga dai shi. Ba Amira, ki karɓa mana. Ngo.
Alhaji, lafiya?
Wai na ga yau ne birthday ɗinta. Sai na sa aka mata wayannan 'yan ɗinkuna. Shine kuma ta ce mun ba ta so.
Yanzu mijin nawa Amira don
Ya baki kayan sai ki watsa masa a jiki.
Ya za ki bige ta? Bai san yarinya ba ce?
Alhaji, yanzu taimaka laifi don ne mata hukunci yanzu sai ka mare ni. Yanzu irin wannan ba sai su lalace ba yara.
Ta lalace din mana. Mu ba sai mu gyara ba. Kan banza ka kuma wofi kawai. Shi mutum jami'a? Shi. Yani.
Allah ku sauri mu tafi makaranta, kun ga mun yi latti.
Tali, Tali da Allah ki fito mana
To haba, sai mun makara. Ba sai jiran ki ne.
Yeah, baby.
Sannu Kai, kin yi kyau da
How are you? Ya, ka kin haɗu.
Wallahi kayan ne daga Dubai aka na sa Sister Peter ta kawo.
Allah!
Yes.
Dole ne mu je Dubai.
Wallahi
Tali, ki sauri ki fito mana. Ni ce nake tun ɗazu ma ai.
Ina za ku?
Makaranta za mu.
Oh! Ba ku ji wani ɗalibi ya mutu a makaranta ba? Allah. So ba lecture ba.
Yawwa,
Yaya kun ga A gida kenan ko?
Na ji daɗi. Na yi murna sosai. In zubo mana abinci?
Je ki zo.
Wane irin abinci aka yi?
Tuwon shinkafa ne da miyan taushe.
Har da man shanu.
Ni in ci tuwo da sassafen nan har da wani abu mai ƙarni.
It's too heavy. To ke kuma me kika ci?
Glass of milk da chicken peri peri.
Kina hutawa, Hajiya. Eh, chicken peri peri.
Da gani ai babu tambaya.
Kun san fa shi jin daɗi sai mu yafi. Sam, kar ku ɗaga hankulan lokacin ku na zuwa. Ni ma fa ba da dare ɗaya na zama abin da na zama. Da na yi tattalin furuci na ga wanda duk na fahimci yana sona ko kuma ni da kaina na je ina begensa. ‘Yan mata, kada fa ku buɗe baki kuna bayyana sirrin zuciyarku ga masu son ku. Ku wahalar da su, amma fa ba cancan ba. Zan so kowacce daga cikinku ta faɗa min yadda take aiwatar da soyayya.
Kin gani dai akwai wanda yake suna ku, amma sai na ɓoye na nuna ban san yana yi ba kunu a wani gida.
Kin yi daidai.
Yawa.
A'a, Amira, wai me ke damun ki ne?
Ba komai wallahi.
Ke fa?
Ai ni akwai wanda nake so a raina. Amma ba wanda na gaya na ba sirrin a raina daga ni sai Allah da ya halicce ni, ko shi kanshi fa ban gaya masa ba.
Amira fa ya abun yake?
Ni fa a gaskiya akwai wanda ya nuna min yana so na, amma tuni na nuna masa amincewa ta. Dama ɗaya take kuma ba na son wankin hula ya kai ni dare. Ko ya kuka gani?
Amma kin ba da 'ya'ya mata da Allah gafara can.
Godiya nake madam.
Ki dai ya na ganki dai wata iri.
Wallahi duk ta can da na wuce kun san akwai wani kwata a gurin shi ya ruɗan min da ciki.
To a kawo miki kanwa mana.
A'a, ni kan I don't need it.
A'a. Yaya dai? Ya dai?
Me wannan? Kika ce mana cikin feri-feri kika ci. Ga cikin feri-feri ya zama garin rogo? Kina maganan ki?
Gashi na da ya gyaɗe-gyaɗe a ciki. Allah ya shirye ki ki daina ƙarya.
Kai, cikin feri-feri.
A'a, wai mene ne?
Allah ya
Na ci cikin feri-feri na ɗan ɗaura da gari na sha'awa.
Zo mu je a ci tuwon shinkafar nan tunda
Na ɗan ɗaura da gari ne cikin feri-feri.
Alhaji.
Ya ne?
Kana ji asma ta tashi. Ina ta magana ka bani inhale.
Ban ji ba, kin san nauyin bacci. Kin san yadda na gaji. Yanzu ki zo ki kwanta, da safe sun san da nake kai ki asibiti ko? A, antin naki bata dawo ba ne?
Eh, ba ta dawo ba.
Sai shi tace za ta dawo.
Sai da la'asar.
Ta. Daman akwai abin da ke so in gaya miki. Kin gane ko? Wato, kin ga duk abubuwan da nake miki ba wai don wani abu ba ne, sai don so da ƙauna. Kuma ya kamata ki san wani abu. A ce yau antinki ba ta da rai. Ni mai aurenki ne, ki zauna matsayin mata.
Sai ka jira. Sai antin nawa ba ta da rai. Allah ya ɗaura ta sai ka zo ka aure ni.
Kuma amincewarki ita za ta kawo.
To, wannan soyayya, wannan soyayya. Allah zai kai mu lokacin da za a yi wannan abu ne. Eh, cikin gaggawa.
To kai ba ka tsaya ba, ka gani dai, kai ka tsaya, leƙo can, ƙyallaro can, ka ga mai kyau, ka ga mara kyau. Ka idan ka ya ƙi ƙyallaro maka inda ake so ka hango.
Dan Allah dan Annabi ki ƙyale ni da Allah. Yawwa, da Allah ina so in tambaye ka da Allah. Wai baba ya ba kuɗin nan kuwa?
A'a, Alhaji ya tafi.
Ya tafi yaushe kenan?
Last week. A'a. Sosai kuwa. Ai ba gari.
Haba, shi yasa na ga.
Wallahi ƙanshin kori nake ji.
Kori? Ni na sa, ni na fesa. Tun ɗazu baka ji ba sai yanzu.
Yanzu ke kika sa kori?
Aha.
Ke kika sa kori?
Aha. Me ne a ciki? Yeah, what's funny there?
Hajiya ce fa take abin sa abinci ne fa. Kori fa da ta sa ne ba yake kanshi ba ya ji. Ni kaina na ji kanshi.
Ni kwarin da na sani turare ne. Da Allah ban da mansa.
Ban sani ba ne.
Oh, ba za ki sani ba, ai ba ki taɓa zuwa gidan ba. Okay.
Yanzu da Allah ke kika sa kori?
Kori mate yana nan. Ni na sa.
Kori mate. To amma tsaya, kina da sabulun sa?
Ina da shi da Allah ki tsaya kin ma Adam. Ina da sabulun sa.
Yanzu tsaya ki. Kin gane ko? Dan Allah dan Annabi ki tsaya a matsayinki. Ba fa wai sai kin yi ƙarya tukuna za a so ki ba. Kowa da ya riga san curry dai powder ne wanda ake sa a cikin abinci, wanda ake ci yake sa ƙanshin abinci, yake sa daɗin abinci.
Eh, yau zan yi maganin ki. Kin daɗe kina min iskanci amma daga yau za ki daina.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
A'a, ka bar ni.
Dan Allah ki.
Allah ka bar ni.
Dan Allah ki bar magana.
Matan nan bata san ni ba wo. Amma zan nuna mata ya nake. Hello? Hello? Yauwa. Inspector, kai ne? Da Allah, I need two police. Eh, policemen guda biyu. Wata yarinya nake so a yi min discipline ɗinta. Shit! Ya katse.
Wai da Allah tambaye ki da Allah. Wai wai ki da Allah MTN ne ko Econet?
MTN, Allah ya kiyaye. Ni Global Call nake amfani da shi.
Global Call.
Eh?
Da Allah bai zo Kano ba tukuna, na Abuja kawai yake aiki.
Eh. Wawa. To sawa na ya kai mun connecting ɗinsa daga Abuja.
Zuwa Kano.
Yeah, yes. Me a ciki, what is it?
Ina zuwa.
It's true.
Kaina yana ɗan ciwo.
Dama na ga
Kina! Ina zuwa. Kaina yana ɗan ciwo.
Sannu.
Ciwo.
Sha magani.
Dala ina zuwa.
To, ni kuma zan ƙarasa.
Ciwo.
Sha magani.
To, ni kuma zan ƙarasa ko?
Kai sharifai sun yi kwaikwayon manzan Allah dukan kalifai.
Kwaikwayon manzon Allah kakan sharifai, kwaikwayon manzon Allah dukan kalifai. Ni kwaikwayon manzon Allah kakan sharifai sun yi kwaikwayon manzon Allah dukan kalifai.
Ni kwaikwayon manzan Allah kakan sharifai sun yi kwaikwayon manzan Allah dukan kalifai. A duniya ina zagawa don in samo matar da zan yi auren sanna. Ga tunani sai ne ido da mai ɗebewa, yan maza duk kewa da ta fito sak rana. Ga tunani sanyo gudu domin auren ki, ga tumare na sai miki in har zaki suna na manzo.
Kwaikwayon manzon Allah kakan sharifai, kwaikwayon manzon Allah dukan kalifai. A duniya ina shanawa kai da hange ka san fa zan yi ma rana.
Ga tunani.
Ka tambaya ina sajewa da indiyoyi siga irin na matan laina.
Ga tunani.
Na sai madi sannan na sai tuwon talatin ban san daɗi sannan ni ba ni ba da manzo.
Ni kwaikwayon manzan Allah kakan sharifai sun yi kwaikwayon manzan Allah dukan kalifai. Ni kwaikwayon manzan Allah kakan sharifai sun yi kwaikwayon manzan Allah dukan kalifai.
Kwaikwayon manzon Allah kakan sharifai, kwaikwayon manzon Allah dukan kalifai.
Ɗan adam yakan so zance babu wai ba da mai faranta rai nasa kullum. Domin haka kiɗan lamunce kinji kinji hakan ba zan fice daga zallam. Ƙauna nake doki ni dai nake a tare zan far miki domin raya suna na manzo.
Kwaikwayon manzon Allah kakan sharifai, kwaikwayon manzon Allah dukan kalifai.
Cika kike.
Ina batsewa da a cancan amma a yanzu na san haske. A tsinkani nake bakacewa kaji kaji makamashin da baya zuge. Ni na haye lallai ni na haye sa'anni na na fice na bar su kowa yana da kwanzo.
Ni kwaikwayon manzan Allah kakan sharifai sun yi kwaikwayon manzan Allah dukan kalifai.
Allah ya sa ya kai mu aljanna. Bayan kun da ke aljanna a ce kuma irin ma zama ne fa na dindindin. A Amira, lafiya ko?
Adamu, ina lafiya.
Ni ke
Gaskiya Adamu, ina da problem wallahi.
Ban gane ba.
Kuma in kullum da irin ina so zan gaya maka sai in fasa, ban taɓa gaya wa kowa ba sai yau.
Gaya min, gaya min sarauniya ta, ko menene gaya min, zan miki magani. In dai zan iya zan yi insha Allah. Menene?
Gaskiya Adamu ko mijin yata ne yake da wata mummunan manufa a kai.
Ban gane ba mummunan manufa.
Sai ya dinga nuna yana so na, yana so na. Kaga in ya gani da ƙawaye na ya kore su, in na je can ya kira ni, in me abubuwa ne haka. Kai wallahi har ta kai ta kawo yanzu ba san me yake mun.
Eh.
Sai can dare kowa ya bacci Sai ka gan shi ya shigo ɗaki na. Sai na mishi ihu sannan ya fita.
Da daddare shigo ɗakin mijin ya tafi? Tun yaushe wannan abin yake faruwa?
Tun dai daga wata rana da na je gidan yata, na sa atamfa na je na cire na yi kwalliya na canja kaya, to tun daga ranar da shi ne yake takura.
Ban gane kwalliya ba, wace irin kwalliya kike?
Eh, kwalliya mana, na sa riga da wando haka.
To ai kin ji. Haba Amira, ai kin ji, ai yawanci irin wannan abubuwan su ne suke jawo mutum bala'i wallahi a rayuwarsa.
Ko?
Yanzu ai to yanzu a misali shi mijin yayan nan taki mutum ne ba dan adam ne shi, ko ba haka ba? Yanzu kin zo kin sa wasu kaya, dole ne in ya ga wani abu a misali ko kin bayyana surar jikinki dole ne ya sha'awa tunda namiji ne shi, ko ba haka ba? Tunda ko da ma bai kawo wani abu ba shi dan zai iya kitsa masa wani abu a zuciyarsa. Kin gani? Ya fara tunaninki da wata manufa mara kyau. Amma yanzu a ce shiga kike ta mutunci da wasu abubuwa, shi kansa ma tunanin irin wannan abu ma ba zai fara zuwa kansa ba, sai da zai dinga tunanin ai ɗan mutunci da dai sauransu da wani abu. Kin gani?
To Adamu, ni gani ni ba wani abu ba ne ba.
To ke in haka ne ki bar gidan mana.
Adamu, ina bar gidan ina zan zauna? Na fi taɓa barin gidan na koma gidanmu. Iyayena suka ce idan ban koma gidan ba ba za su taɓa yafe min ba har abada. To ni yanzu Adamu ka san wani abu, ni fa ko a gidanmu ba zan iya faɗan maganar nan ba.
Saboda me?
Saboda yanzu kaga da na faɗa ko auren yata ya zo ya mutu ko ni kaga wallahi duk karatun da nake shi yake biya min kuɗin makaranta, yana taimaka iyayena ƙwarai da gaske. Duk wani abu da ka sani a gidanmu yana yi wa iyayena. To yanzu in na faɗa ba sai kaga problem ya zo ya faru ba. Ni babban ma abin da bana so in faɗa ko a zo a ce auren yata ya mutu, duk dangi a ce a sanadiyya ta ne, kaga ba daɗi.
To Amira, haka ne yadda kika faɗa gaskiya, kuma ke ma kin yi tunani, amma kuma akwai wata mafita. Dinga addu'a kan shi, kin san ba abin da ya gagara addu'a, amma dan Allah dan Annabi ki dinga sanin irin sirrin da Allah da zaki dinga samu.
To Adamu, na ji na gode, amma ni yanzu abin da nake so da kai, dan Allah dan Annabi Adamu kar ka gaya wa kowa. Ka ga dai ina son ka ne na gaya maka, ba wanda da zan iya gaya wa a duniya.
Ba
Na gode, zan dinga yin abin da ka ce.
Kuma ba na ba Allah ya duba yanzu a
Hello? A Talatu. To ki san ko mana. Ina nan wajen ƙafar bene za ki same ni. Yauwa ga Adamu ma ya zo, da Allah ki sauko sai ku gaisa. Ok, to wallahi muna tare da shi. Sai kin zo kafin babu.
Haba malam da Allah, a state wani kai zaka kare ne kullum ka zo kana ne yarinya ka tara kuɗi sai su bi ka.
Ya ba ka ba da nake.
To tun ɗazu neman ka nake yi.
Kuma wallahi da mun ba so, da mun so ka san nan ba.
Ya muna zaune kuma.
In ka tara kuɗi bin ka ma za su fara da Allah ka tashi.
A abun ma wulaƙanci.
Allah ka ga
Kamar ta ce za su zo su gaisa ka.
Da Allah A ba wani gaisa da Allah.
Bari mu gaisa to sun san.
A to ki bari mu dawo kawai ya so
Ina zuwa, ina zuwa. Ba kin gane ba zan daɗe ba. Zuwa an jima kamar da zan zo za mu haɗu. Ki ce da Allah ya
Wannan haka ake raba soyayya shi.
Girls, daga nan fa school za mu tafi straight. Kun ji fa?
Girls, ni fa wallahi kwaɗayi nake ji.
Me kenan?
Zuma. Bari in kira Aliyu.
A waye kuma Aliyu?
Wallahi wani gaye ne yake bala'in suna, ni kuma kawai kuɗinsa nake so.
Gaskiya ya kamata. Koko.
Haba. Amma dai kin san ba kyau. Kuma wallahi haram.
Eh, shiru. Ke me kika sani? Ki wanke su da soso da sabulu. Wanke su ba komai.
Hello? Hani? Zan sha hani. Ok, to za ka kama? Ok, to sai ka kama, na gode.
Bara ni ma bara in buga wayan nan. Bara in buga na. Hello? Adamsi? Hello? Sweetie? Zan sha sweet. Da Allah ka biya ka siyo min.
Ko kun san abin da nake sa? Gwanda. Hello? Hello, cike bi ne? Gwandi? Da Allah zan sha gwanda.
Me wani gwandi? Haba da Allah ki daina ba mu kunya, sai ka ce wata primary school kake ƙara mana irin wani. Kunya ai da sai ki kunyata da mu cikin mutane.
Da wa kike ne? Ki shiga hankalinki ba. Ba ni son iskanci. Ko ƙananan ƙwari ma dan ina cikin ina aska ku. Ba ni son iska. Ku tashi mu tafi.
A'a, sai dai kin damu dangwandi.
What? An kafa sunan ɗalibai ba sunana? Kin duba sosai?
To na gode.
Ta ni bana mai Beauty, wallahi na daɗe da jin cewar wai ke kwata kwata da ba su da mace a makarantar mu, kawai dai shiga kike kina sha'ani.
Kin ga ba ruwana da ke ko? Ki shiga hankalinki, ba ruwana da ke, kin ji ko?
Ina zuwa Beauty, yanzu abin da za a yi. Ki ranga ɗaki tafi school ɗin nan, ki je ki ga me kike ciki. Kya tsaya kina hayaniya.
Ai dole in je in duba.
To kin ga mu je kawai, ni kaina sai in raka ki, mu je.
A'a, ni ba sai kin raka.
Mu je, kafa ta kafa ki, in ma wani abin ne kin ga ga mu biyu ne.
A'a, ni ba sai kin raka.
Habba, ki haƙuri, habba ƙawata, mu je mana.
Kenan amma na yarda, amma na shiga school hanyar ki daban nawa daban.
Ba komai, mu je. Yanzu je in kawo muku jarida.
Maza je ki jiyo mana, je ki jiyo mana, je ki jiyo mana.
Suri, ki suro min mayafina daga kanta. Kanta ne kanta. Suri, Allah, sai ta siyar.
sai ta siyar. Ai ta fiye ƙarya.
Ƙarya, ƙarya. Ita bata san mun gano ta ba.
Ita ba ta koya.
Zuba ta. Ina gaya miki.
Kina ji?
Hajiya.
Sannu. Sannu, ina yini?
Lafiya.
Na gaji.
Ba gajiya.
Anti, wannan ƙawata ce, sunanta Amira. Kullum muna tare, ƙawata ce kud da kud, ko a makaranta ma ƙawata ce. Ko bi tare muke yi.
Ca kika yi kud da kud fa?
Anti, komai tare muke, ba ruwanmu da kowa. Kud da kud muke da ita, ƙawata ce sosai.
Amma ba ku da hankali.
Hajiya, me kuma ya faru?
Ya za a yi ke kina kyakkyawa, ita tana kyakkyawa, amma ku dinga jerawa tare kuna ƙawance? Ai mutane ba za su bambance kyanku ba. Ai sai ta kashe wa ɗaya kasuwa. Inda babu yadda za a yi a bambance kyanku.
Haka ne?
Ƙwarai da gaske kuwa. Ai wacce tafi dacewa da ke ki kawance da ita ce ki nemo mummuna. Kin ga ko ba komai hankalinki a kwance yake. Ko da wata rana kin ga saurayinki yana kallon ta, ba za ki damu ba. Amira, da Allah a dinga baya-baya da 'yata, kin ji? Da Allah a dinga baya-baya da 'yata.
To ni yanzu ni anti, ni me kika ɗauke ni kenan?
Wacce nake yi wa tanadin arziki kuma nake neman ɗora ta akan arziki idan Allah ya yarda. Shawara ta dai a dinga janye wa ƙawaye. Yawwa. Idan kin ɗauka ya miki amfani.
Gaskiya, gaskiya, Tali. Wannan gaskiya antin taki ba ta ƙauna ta wallahi.
Ya haƙuri da Allah ne, kin san yadda take. Ka antin ta take, dan Allah ki haƙuri. Yawwa. Ina wannan saurayin na da nake baki labari? Na ce yana so na, kuma irin na ƙi kula shi. Bari in kira shi ku gaisa. Kin ga, kin san me? Wai wanka ma yana shiga ne cikin ɗaki, amma yanzu zai fito.
Ok, wanka yake? To bara in yi sallah. Daman da alwala ta ma na zauna muna ta labari. Kin ga dai sallah Allah, bara in ɗauko sallahin ku ne a can ko?
Eh,
To bara in ɗauko da hijab rashin ta hijab in sallah.
Sai kai.
Ya fi na ji.
A roƙa da mu.
To shi.
Talibi na ƙauta ki.
Ga ta nan ta kabara sallah.
Okay. To kin san abin da za yi? Bari kawai in koma. An ƙarasa abin da nake kafin lokacin ta riga ta idar da sallah sai mu
Tsaya mana, yanzun nan fa za ta ƙarasa.
To, menene minti nawa ne zan shiga in fito? Ba gani ba kawai sai ki mun magana.
To.
Acha. Ina yake?
Bari in kira shi.
Wallahi da sauri nake, Allah ba za a mun faɗa a gida. Kin san anti na.
Awo, wulaƙanci zai
Wallahi Ba haka ba ne ba, kisa antina na koma gidanta so kuma ita kanta ɗin ta bai ba daɗi, kin ga daga yawan fica ba ta sani ba, gashi dare na yi zan wuce. So rana in na dawo ma gaisa da shi, ki share kawai.
To yanzu ya
Zo ki raka ni da Allah, ki raka ni mota.
Ba za a raka ba.
Tani baby.
Kuɗi, gida, mota, yawo a duniya duk inda kake so ka shiga. Ni ne maka ne, amma abin da nake so ka rabu da Amira.
Alhaji, na ji, na gode. Amma abin da nake so shine Amira.
Banza. Kalle ka wanda bai gaji arziki ba. Amira ai ba matarka bace, ba matar yara bace.
Alhaji, Amira santa da ƙaunarta ya riga ya shiga jini na, ya shiga ɓargona. So rabuwa da ita kamar rabuwa da duniya ne. Ka san ku ba abin da zan fansar da raina domin saboda wani abin duniya. Na gode, Alhaji.
Wawan yaro, wawa. Ji mana yaro, ka saba da mai tuwo tun bazara ba ta zo ba.
Na gode.
Fool.
Amma Alhaji, idan bazar za ta same ni, za ta same ni a ruwa.
Ga ana hello? Hello?
Hello? Amira, kina ina?
Kana son gani na ne? Okay. Ina cikin makaranta.
Ok. Na ma shigo makarantar ku, eh.
So kaga idan ka zo ajin mu bana cikin class din mu, ka gani, idan ka zo ta baya akwai wani bakin gate da aka rufe shi yanzu ba a shigowa. Ina ta gurin nan ina zaune. Da Allah ka zo yanzu.
Ga nan zuwa to. Eh, ga nan zuwa. Eh.
Oh babies, yau saurayi na zai zo fa. Wanda nake ta baku labarin shi zai zo yanzu ne ku gan shi.
Ina tuni ma in yi na sauran waya yanzu. Kin ga in suka zo mu biyu su biyu mu ɗauki hoto ko?
Gaskiya.
Ko ya kika ce?
Haka ne wallahi.
Bari in buga mishi. Hello?
Hello?
Adam?
Ok, Tali?
Ya kana ina?
Ina ma cikin makarantar yanzu, eh.
Au, kana ma cikin makaranta? To dan Allah ina son ganin ka.
To akwai wanda zan gani, zan zo in same ki.
Ina son ganin ka, ba za ka daɗe ba, kawai za ka tafi.
Zan zo in same ki. Eh.
To ka san inda za ka same ni? Ina nan wurin gate ɗin nan da aka rufe shi yanzu wanda aka hana shigowa. Eh, muna nan bayan class ɗinmu ba? Eh, to shikenan sai ka zo. In baka gane ba sai ka yi min flashing.
To.
Gashi nan zuwa.
Ki ce sunansa ɗaya ma.
Eh.
Ke fa kin yi shiru. Me zan ce muku to?
To ke ma ki buga mana.
Na ke zo da wannan
Mu uku su uku ko ai kace?
A yi hoto tarihi na makaranta.
Kin san mene? Kawai ku ƙyale shi saboda kun san na gaya muku fa ni ban ma san
To me yasa ba za ki gaya mishi ba? Kuma ba mace ba.
Ai tsara shi zaki.
Kawai da Allah ya kira shi.
Kawai ki tsaro shi a waya
Shi kenan yanzu ne ya zo mu gan shi.
Ko? Tunda kuna da kwa taya ni tsarin tunda kun iya.
Namiji ne sai da tsari.
A'a, to. Eh?
Hello?
Suri, eh.
Dan Allah kana ina? Kana cikin makaranta? To dan Allah dan Annabi ka zo.
To shi kenan, to gani nan. Gani nan. In ƙarasa.
Kai, san da
Ka ce dama kana kusa kuma shi ne kake ta wani.
Ah. Kin san shi ne? Shi ne fa saurayi na Adamu da nake gaya muku mun yi waya ya ce yana makaranta.
Shi ne fa wanda fa ya ce muku fa ina son shi fa na kasa furta mai. Me yasa kuke min irin wannan ne?
Iye?
Shine wanda kika zo gidanmu ranar nan nace bari in kira miki shi ku gaisa. Ya zo ku gaisa kina sallah.
Gaskiya Adamu ka ban mamaki, ya zaka ma ka zo ka nemi Kana ce min
Ke Talatu haka za ki
Ku saurara, ku saurara, ku saurara mana. Ya kuke haka? Dan Allah ku saurara, ku saurara.
Kin ji kunya.
Dan Allah, dan Annabi ku saurara. Haba da Allah. Ya kuke haka? Haba da Allah. Ya za ku dinga haka tsakanin? Dan Allah kalle ku. Dan Allah tashi, tashi dan Allah.
Kai.
Dan Allah kalle ku. Eh? Haba. Yanzu a misali yadda kuke, kalle ku, ga kunan kyawawa, ga kunan sura ku ta zo ɗaya. Eh, fi sabila to menene abin ma da zai sa zuciyarku ba za ta so abu ne ba?
Adam kenan.
Adam Siyalo, Adam Siyalo, malo, Adam Siyalo mai dattako saka malam.
Adam Siyalo, Adam Siyalo, malo, Adam Siyalo mai dattako saka malam. Adam Siyalo, Adam Siyalo, malam, Adam Siyalo mai dattako saka malam.
Adam Siyalo, Adam Siyalo, malo, Adam Siyalo mai dattako saka malam. Kumburin ciki zai haihu banda lule, ko ko an siɗe kaf murhu banda lule, in ka ji ana an samu banda lule, wani cikiyar tsintan mu banda lule, san mutum hali nasa tushe banda lule, dankali muke shago shi banda lule, dandali ake yin waƙa banda lule, ƙauyuka ake yin bukka banda lule, jinjina cikin soyayya banda lule, ke na kewa ba jayayya banda lule lele.
Adam Siyalo, Adam Siyalo, malo, Adam Siyalo mai dattako saka malam. Mai farin ciki zai nuna, wanda lule, mai bakin ciki zai nuna, wanda lule, shawara akan daudaki, wanda lule, mai yawan fushi bai mulki, wanda lule, san mutum fa sai kun arba, wanda lule, rashin gani yakan zaga ba, wanda lule, lange-lange baya saba, wanda lule, an hane ma'aikata shirka, wanda lule, san ka ne yake balluga, wanda lule, har na yau rubutun jinga, wanda lule.
Adam Siyalo, Adam Siyalo, malo, Adam Siyalo mai dattako saka malam.
Adam Siyalo, Adam Siyalo, malo, Adam Siyalo mai dattako saka malam.
Adam Siyalo, Adam Siyalo, malo, Adam Siyalo mai dattako saka malam. Tanadi nufin soyayya banda lule, zani kai ki can alƙarya banda lule, zani so mu yau alkunya banda lule, ni da ke mu ɗauro niyya banda lule, saurayin ki ne ba shakka banda lule, ni da ke mu sanyo barka banda lule, tsibbu bai da kyau na gane banda lule, hassada fashi dauɗa ne banda lule.
Ce banda lule, san ma abin hujja ce, banda lule lele.
Adam Siyalo, Adam Siyalo, malo, Adam Siyalo mai dattako saka malam. Na sani ina soyayya, bandalule, zuciya nake wa biyayya, bandalule, gani nan ina kan gwiwa, bandalule, dai tsumar ka kai dan baiwa, bandalule, shimfiɗar ka tsabu zan taka, bandalule, da an yi fatiha zan miƙa, bandalule, gaisuwa irin na biyayya, bandalule, kun ka bani in jayayya, bandalule, kai nake ta so ba haufi, bandalule, dan kwa bani ƙaunar tsafi, bandalule lule.
Adam Siyalo, Adam Siyalo, malo, Adam Siyalo mai dattako saka malam.
Uzuri. Zan je zan dawo. Kuna nan? Kuna nan?
Ina za ka kuma? Ni dai ma haɗa.
Ina zuwa minti ɗaya.
Za mu yi magana ni dai ma haɗa a gida.
Adam Siyalo mai dattako saka malam.
Sanda wuta.
Ke, wa me yasa ne baki da kunya, baki da hankali?
Wani abun aka yi, Alhaji?
Ni na gane kawai sai ki zo ki shige, ki je ki dawo, ki zo ki zauna.
Haba Alhaji, in ban kusance ka ba gurin wa zan je? Kamata i a ce muna ɗebe wa juna kewa.
Jimana, ina da wani aiki a gaba na. Kan ki dame ni.
Alhaji, da wani abu da ni maka ne? Idan da wani abu da nake maka wanda ba ka so, ya kamata ka fahimtar da ni saboda in kiyaye yin abu.
Ya kamata ki gane cewa sukuwa ta ƙare saura zamiya. Saboda ki tashi ki bani. Doctor, abin da yake tafe da ni shi ina son ka raba ni da matata.
Ban fahimce ka ba. In raba ka da matarka kamar yaya?
Zan fahimtar da kai don na faɗa cikin abin da ba zan iya cin masa ba. Na kasance ina ƙaunar ƙanwar matata. Samun biyan buƙatata lallai sai mai ɗaki na ta bar duniya. Wannan kada ya tsoratar da kai, kada kuma ka watsa ƙasa a ido. Na san abin da nake muradi yana da hatsari matuƙa. To amma halin da nake ciki, burin zuciyata na son ka goya ta baya. Ni kuma in maka kyakkyawar sakamako.
Amma ka san kisa ya saba wa dokar aikinmu na likitoci. Ba ma yi.
Doka ba kace, mai tsare doka za ta haifar maka, sannan kuma mai karya dokar zai rage ka da shi. Duba kanka yanzu, me za ka iya tutiya da shi? In yau aka ce ka zana ribar ka ta aikin likita.
Na taimaka al'umma bila adadin, kuma kai ka sani.
Sai kuma me? Kara kuɗi bila adadi? Hakika ba sai ka bani amsa ba, ni na san cewa baka da su. In ka yarda za ka kashe matata, zan baka su kuma zan baka kuɗi. Yanzu ga cek, cek, ka rubuta abin da kake so, ka je bankin da nake ajiya, ka ɗauki abin da kake so.
Iye?
Burina kawai ka gaya min lokacin da za mu zo. Ni kuma ka samu lokacin da zan kawo matata ka mata allura ta bar duniya kawai.
Alhaji, amma abin fa da kamar wuya.
Hakika wannan abu bai da wuya.
To, ba komai. Ku da ranar Asabar.
To shi ke. Na gode.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Da na je.
Abin da ya sa na tara a gaskiya Na fahimci ba kwa magana a cikin gidan nan. Don haka ba na ƙaunar a dinga gaba a cikin gidan nan.
Hajiya, gona ta ta shiga.
Na shiga gonar ki ko dai kika shiga tawa?
Haba yarinya, ai kin san ko da girgiza kurna ta fi magarya wallahi.
Zancen ɓur. Ya kamata ki gane ni fa cewa akai ana so na. Ke kuma tatata kike. Muradin ki girma da kafafu masu ƙwari dan in kin yi taku ya ji ki.
A'a. Wai yaya ina yi muku magana ne kuna ci gaba da sa in sa?
Hajiya, saurayi na fa take so.
Saurayin ki nake so ko kuma ke kika min ƙwace?
Wai shi wane ne wannan saurayin da ake ta magana a kansa?
Hajiya, yaya Adamu.
Adamu dai?
Adamu dai na cikin gidan nan Hajiya, Adamu na cikin gidan nan shine.
To banda abinki Suri. Ke fa babba ce. Wannan kuma kanwa ce a gare ki. Kuma ni kaina na san irin ƙaunar da ke tsakanin Adamu da ita. Kin gani? Bai kamata a ce ke kina shiga cikin harkarsu ba.
Ba mamaki. Saboda ni dama na san ba a ƙaunata a gidan nan. Amma kuma Hajiya, ba zan ja da maganar ki ba. Amma ni zan canza sheka.
Kamar yaya?
Eh, sai na bar gidan na koma cikin makaranta da zama.
Umma ta gaida Asha.
A'a. To ai ba ma haka muka yi da babanki ba ko? Cewa yake zauna a cikin gidan nan, bai ce ki zauna a makaranta ba.
To wai Hajiya, wai ke ya za a gyara ta tattara ta tafi mana sai mai dan ta bar gidan nan. Ai ba ya ƙara.
Da maganar ki da rashin maganar ki, ni ne ra'ayi na ce zan bar gidan nan. Kin gane? Kuma ni na furta, saboda haka wannan maganar taki duk ba za ta tasiri ba.
To shikenan, yanda kika ga zaki iya duk ɗaya ne.
Ga ta mun zo da ita.
Wannan ita ce mai ɗakin naka?
Ƙwarai kuwa.
Ina wuni?
Lafiya.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
A ina da ɗan wani uzuri.
To.
Saboda haka sai ka gama komai, in na gama zan dawo ɗauke ta mu tafi.
Ok, sai ka ɗauke ta ku shige? To ba matsala. Sauka lafiya.
Na gode.
Ya Allah.
Sai na dawo.
Sai ka dawo.
Tashi mu tafi ko?
Hajiya.
Hajiya, haƙuri zaki, ba kuka ba.
Ya haka? Eh?
Rinƙa yi mata addu'a.
Ke dakata, dakata mana, dakata, dakata.
Addu'a zaki Hajiya, ba kuka zaki ba, addu'a zaki.
Ke, ke. Abin nan ba Allah ne saukar da shi ba? Waye ta? Allah ne ya karɓi lokacinsa. Ai tsakaninki da sai addu'a. Kullu nafsin za'iqatul maut. Hmm?
Haka ne, an kawo gawan ne.
Za a kawo ta ne, amma ta so.
Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya rahama mata. Mu kuma Allah.
Har yanzu asibiti ba su ba da gawar ba. Amma gashi magariba ta yi. Saboda haka za a kawo ta. Za a yi mata wanka, a yi mata sutura. A ajiye ta gobe da safe a yi mata sallah. A kai ta makabarta. Saboda haka ba na son ki zama kina na yawan kuka. Ki zauna ki tai mata addu'a. Allah ya gafarta mata. Allah shi ya kashe ta kuma shi zai ba mu dangana na raba mu da ita.
Maɗaba.
Yalla bai.
Na kira ka ne bisa muhimmiyar wata magana wadda tana da buƙatar sirri.
To. To yalla bai. To.
Matso gaba kaɗan kaji. Ɗan matso gaba kaɗan. Abin da ya sa na kira ka.
Masha Allah yalla bai.
Ka san aikin yana da buƙatar sirri.
Ƙwarai da gaske.
Ina mace da ka gani a kan gado?
Eh, wacce muke ƙoƙarin shirya ta muka ta mutuwar kenan ko?
Ƙwarai da gaske. To ba za ku kai ta mutuwa ba. Ba ta mutu ba. Ba abin mamaki ba ne. Kwantar da hankalinka. Akwai aiki da nake a kai.
To.
Ba za mu ba da wannan mata ba. Masu ita za su zo ɗaukanta.
To yalla bai.
Sai magariba ta yi.
To.
Za mu ɗauke ta mu kai ta gidan iyayenta.
To yalla.
Ko sun zo ba za a ba su ba sai bayan magana.
An gama yalla bai, an gama.
In an kai ta gaban gidan iyayenta, na Tunda dare ne, za su yi mata wanka a daren yau, su yi mata sutura.
Hakika haka yake.
Amma ba za su kai ta ba.
Kwarai da gaske.
Ina gawa da aka kawo a kansa masu ita?
Eh, na san da ita.
Wannan matar za ka ga suna kama da ƙarfe 2 dare zan zo da motata. Da kai da yaranka ku shirya. Kuma ka gaya musu ana buƙatar sirri. Za mu ɗauki wannan gawar da aka rasa masu ita, za mu kai mu canja da wannan da muka kai ta farko. Sai mu dawo da ita. Kaga ba za a ɗauki mace a kai da abin ne ta da ranta ba.
Eh, gaskiya ne.
Sirri nake da buƙata, kuma za ka ji daɗi. Su ma yaran naka za su ci. Na buƙatar sirri sosai.
Madalla, madalla yallaɓai.
Tashi je ka.
Godiya nake yallaɓai.
Yawwa.
Madalla.
Ka san yadda za a yi? Yawwa, mu kula sosai. Mu ɗauki mayafin wannan, sai mu canza, mu sa wannan. Gaskiya ne. Saboda kar su gane. Ƙwarai kuwa. Ka sa. Yawwa, cire, cire, cire.
Rashida, ba har yanzu ba ta tashi ba ne?
Ga ta nan dai. Sai dai da kina canja mata kayan jikinta, an mai mata da wa'annan, an cire wannan likafani.
Eh, kin yi daidai abin da kika. Allah ya iko.
Sannu. Sannu. A'a, ba a hankali, ba a hankali. Sannu. Sannu. Sannu, sannu, zauna daidai.
Sannu kin ji?
Ina ne nan?
A gidana kike.
Ya za ka kawo ni gidanka? Ba asibiti muka je ni da mijina ba. Ya za ka kawo ni gidanka don ka cuce ni?
Ba na kawo ki gidana don in cuce ki ba ne. Na kawo ki gidana don in tserar da rayuwarki ne. Mijinki ya bani kuɗi da niyyar in kai.
Mijina?
Mijinki.
Ya baka kuɗi ka kashe ni?
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya ban yadda ba.
To ki saurara ki ji. Yanzu nan gidana ne. Wannan matata ce. Kin san in zan cutar da ke ba zan kawo ki inda matata take ba. Sanin kanki ne wannan.
To na gode. Zan tafi gida.
Wani gida za ki? Ke fa yanzu matsayinki a matsayin gawa kike. Amma fi kwana 3 da gama zaman makokinki. Ɗaya nake so ki fahimta. Kin fahimta ko? Saurare ni ki ji. Abin da na aikata na kawo ki nan na yi ne don tserar da rayuwata, ke ma na tserar da rayuwarki. Abin da mijinki ya nema a gare ni in ban yi ba ni ma ina cikin hatsari. Saboda haka ya zama wajibi ki tsaya ki ba mu haɗin kai akan abin da muke so mu aiwatar. Kin fahimta?
A gaskiya ba zan taɓa yadda cewar Alhaji zai ba da kuɗi wai don a kashe ni ba. Gaskiya ba zan yadda ba, don kuwa zaman soyayya muke da shi.
Baiwa Allah, tabbas magana da ya gaya miki haka take. Kuma ni ba don kar a ce na yi cin fuska ba, da sai in gaya miki cewa namiji ba ɗan goyo ba ne.
Abin da ya fi haka zai iya aikatawa a kanki.
Akwai abin da nake so ki fahimta. Rayuwarki a cikin hatsari take. Haka ni kaina likita rayuwata a cikin hatsari take.
Na ji buƙatar ka. Kana son ka aure Amira. A lokacin da marigayiya take da rai, ka riƙe ma iyayenka. Bai ma kamata a ce ka aiko ba ma, kai ya kamata a ce ka zo da kanka. Amira mun baka ita. Don ka riƙe ma iyayenka, kuma kai gidanka ne nan, kuma kai ɗanmu ne. Allah ya maka albarka.
To amma da abinka, Amiran nan fa kai mai ba da ita ne. Kuma shari'a ba ta yi hani da cewar in ya ta rasu kada a ba da kanwa ba. Saboda haka nan gidanka ne.
Balantana
Allah ya albarka. Allah sa a yi da mu.
Duk lokacin da ka shirya ka zo a ɗaura aure ka tafi da Amira. Amira matarka ce, Allah ya so ya. Insha Allah.
Allah ya ba da zaman lafiya.
Zan koma.
To babu da babu
Yawa.
Dama abin da nake so zan gaya maka shi a gidanmu iyayena sun tursasa ni sai na auri mijin yata wadda ta rasu. Ni kuma gaskiya ba son shi nake. Shi ne ni dai yanzu gaskiya shawarar da na zo maka da ita zan baka shine ina so mu shirya kayanmu mu gudu mu bar garin nan. In ya so idan muka je wani garin za mu samu inda za su ɗaura mana aure. Ko ya ka gani?
Amira, gaskiya ni wannan ba shawara ba ce. Wani zancen mu je mu haɗa kayan mu wai ko mu bar garin nan kwata-kwata ma bai taso ba. Saboda za mu iya tashi daga nan mu je can garin ya kasance masifan ma da za mu faɗa ta fi ma wacce muka bari daga nan waje. Kawai tun da iyayenki ne kawai suka ce kawai ki aure shi, kawai ki je ki aure shi kawai.
Adamu, me kake faɗi? Dama Adamu kenan ba sona kake ba. Amma in kana sona in taso da kaina in zo in gaya maka wannan magana saboda ina son ka, kuma sannan ka ce min je in aure shi. Yanzu Adamu haka ne so fi sabilillahi?
Amira, ki sani cewa duk son da zan nuna miki a bayan na iyayenki yake. Duk ƙaunar da zan miki da wani abu da zan hango miki su sun riga sun hango miki. Tunda su ne suka yanke shawara ta aure, ni ba na jin ina da wani abin da zan ci. Tunda iyayenki ne kawai ki ba abin da suka ce. Kuma ko ma menene ya faru, Amira ke ce kika jawo.
Adamu, Adamu, yanzu tashi za ka yi ka bani?
Haba masoyina, Adamu sai kana raina. Haba masoyina, Adamu kana raina. Dare ne ko rana, ni ina ta tunaninka. Adamu sai ka zo, in baka zo ba ni zan zo. Allah nake roƙo ya biya mini buƙatata.
Haba masoyina ki zuwa ban gida ba a kan mene ni zan sai da raina kar ki sha wuya.
Kar ka bar ni, kar ka bar ni, ni ce ta ka zo masoyina. Kafa akan menene ni zan sai da raina kar ka sha wuya.
Ko a
Menene ni zan sai da raina kar ki sha wuya.
Amarya. Amarsu ta ango. Wai ba kya jin bacci?
Ba na jin bacci.
Jimana. Ya kamata ki sani cewa ni mijinki ne. Tunda na riga na biya sadaki a kanki. Ki kuma nutsu ki zauna don ki zaman aure.
Ba zai yiwu ba, ka saurare ni. Ka tirsasa ni, ka raba ni da masoyina. Ka aure ni, to kawai zan zauna da kai ne kawai darajar iyayena. Ba don komai ba, amma ka san ba kira ba abin da zai ci min gawayi. Kuma wallahi kowa ya sai rariya ya san za ta tafka mai asarar ruwa wallahi tallahi.
Na gode da wannan amsa gayyata da kanmu, kuma na ji daɗi ƙwarai da ka zo. Wato abin da ya sa na gayyace ka saboda nuna maka godiya ta da goyon bayan da ka bani bisa har na kai ga cin nasarar burina.
Ai wannan ba wani abu ba ne. Ni ma na gode ƙwarai da gaske da ka gayyato ni kake nuna min farin cikinka.
To na gode, doctor.
Na gode.
Amira! Dala je ki kintsa mana dining table.
Me kuma zan ɗora?
Abinci mana.
Ban yi ba.
Saboda me?
Saboda ban iya ba, ba kuma zan iya ba.
Doctor, ka ga yarinyar nan ko? Wallahi tun da ta zo gidan nan haka nake fama da ita.
To kai Alhaji banda abinka. Ai wannan yarinya ƙaramar yarinya ce. Ya za ka auro ƙaramar yarinya kamar wannan karo ka ce maka girki a gida? Ba fa koya musu ake a gida ba. Ina da farar dabara in za ka amince da ita.
Doctor, ai duk abin da kai zan amince da shi.
Akwai wata dattijuwa a tare da ni. In kawo maka ita ta rinka taimaka mata wajen aikace-aikacen gida. Tunda ta ce bata iya ba, sai ta koya mata. Ranar kuma da ta ga za ta iya ɗin ko ba za ta yi ba, ita sai ta girka ma gaba ɗaya. A hankali wata rana sai ta yi ma har ka ji daɗi.
Wallahi na amince da wannan shawarar taka. Duk abin da kai daidai ne.
Ba matsala.
Ba matsala.
In dai ka amince.
To shikenan, na gode, doctor.
Babu komai.
Na gode, ina zuwa.
To madalla. Ya yi kyau. Dama ta samu. Rashida.
Alhaji, don Allah don Annabi, idan har ba wata buƙata ce da kai a tattare da baiwa Allah nan ba, ni dai ka tattara ta ka raba ni da ita, kamar da ita inda ta fito. Saboda ni dai gaskiya abin ya ishe ni. A kowane lokaci tana zabura ita sai ta tafi gidan mijinta. Ina faman binta ina kamo ta.
Abin da nake so da ke ki fahimta Rashida abu ɗaya ne. Kin daɗe kina gini. Kin gama ginin ki, abin da ya rage kawai shiga ciki. Amma kina nema ki ruguza shi gaba ɗaya. Ai tun da Allah ya sa muka yi haƙuri har muka kawo wannan matsayin, ya kamata ki haƙuri ki ga me zai biyo baya a ƙarshe.
Saurin fushi ai ba naki ba ne.
Har ban yi saurin fushi ba, ai na yi saurin mutuwa.
Kamar ya ba?
A to, ka dube ta mana, ka dube ni. Duk ranar da ta fusata, ba sai dai ka zo ka samu gawata ba. Da fa ta fita da gudu na je riko ta, ta riƙa haɗa ni da garu. Sai fa da mai gadi ya kawo agaji tukunna gare ni.
Eh?
Alhaji, ka taimake ni, kai wa Allah, kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka taimake ni in koma gidan mijina. Na da iyaye, zan buƙaci in gansu. Ka taimaka min, ka taimaki rayuwa.
To, na amince zan mai da ki gidan mijinki, amma a bisa sharaɗa biyu. Na biyu, na farko shine za ki koma gidan mijinki ba a matsayin yadda kike ba. A matsayina na likita ƙwararre zan canja miki kamanni. Sharaɗi na biyu shine za ki je gidan mijinki ne ba a matsayin yadda kike ba, a matsayin 'yar aiki. Domin na riga na san a yanzu ya sabon aure kuma yana buƙatar mai wanke-wanke da share-share a gidansa. Abin da ya sa na gaya miki haka, idan kin je za ki tabbatar da gaskiyar maganar abin da muke gaya miki na cewar shi ne ya ba mu umarnin mu kashe ki tun baya. Wayannan sharuɗa su ne biyu. In kin amince, a shirye miki zan canja miki kamanni in kai ki gidan mijinki a ɗauke ki a matsayin 'yar aiki.
To shi kenan, dabta.
Ke mun alƙawarin idan kin je duk abin da kika gani ba za ki tona ba, za ki haƙurin abin da juriyar abin da kike gani yana faruwa a gidan.
Zan kiyaye abubuwan da ka gaya min.
Shikenan. Rashida, za mu je asibiti gobe. Za mu san kuma me ya kamata a yi wanda za ta je can. In Allah ya da ni zan kai ta. Amin.